Wannan zamanin namu ya juye ya zama kamar zamanin Fir'auna da Annabi Musa. Sihiri a wannan zamanin ya zama ruwan dare. Mutane ba sa jin komai, ba sa tunanin ranar mutuwarsu, ba sa tunanin zaman kabarinsu, ba sa tunanin tashinsu filin alkiyama, ba sa tunanin auna aikinsu, ba sa tunanin akwai Iblis wanda yake so ya tara su a wuta yawa Annabi Adamu alaihi gori. Kowa ɗan filin nan ƙanƙani wanda yake ba da mutane yana damun mutane. Wannan filin na duniya ba guri ba ne da za mu sare masa sanda, guri ne da in ka tsawon rai zai rabu da kai. Duniya za ta saki mutum, harkarsa ta zama ba ita. Yana cikin rayuwa ma danginsa ma sun daina yi da shi, sai dai in an zo da wani abu aje a gaya masa an yi kaza, in ma yana da fahimta. Zai kai lokacin da ma in aka yi abin ma ba za a gaya masa, don an faɗa ma ba zai gane ba. In za a yi wa jikanta ko jikansa tsoratarwa yana kuka, shi zai riga jikan kuka, ko ita za ta riga jikanta kuka. In ya bawali zai fara ihu ya ce a zo a taimake shi, maciji zai sare shi. Duk haka rayuwar take. Gurin da zai zama da kai haka, bai kamata ka rusa lahira ta wadda za ka dawwama saboda wannan filin ba.